Ko kun san cewa a yanzu haka akwai bayin Allah da za su kira ka su baka 'yar saboda fitina irin na gida, su ce maka ka zo ka karɓi kayan auren a guri na ka kai musu? Ni na san wanda ya haka. 'Yar ya kira wani yaro yake ce masa, na yadda da addininka da mutuncinka, ga 'yata can, ka je ka neme ta. Ya je ya nema. Ran da ya fara zuwa, sai daman uban ya gaya mata akwai wanda ya mun magana zai zo shi. Yana zuwa sai ce, to ni dai sana'a ta kaza, kuma ni kaza kaza ne. Ya bayyana iya abin da ya sani. Sai ce, ko me za ki ce? Ta ce, ba ni da wani majibincin al'amari a duniya da ya wuce mahaifina. Na rantse da Allah, mahaifina ba zai cuce ni ya yi gaggawan turo wani ba wanda bai aminta da shi ba. Zan koma in ba shi labari, ba ni da ta cewa cikin dukkanin lamurana, duk yadda ya da ni daidai. Kai ka ji, ina za mu samu yawan irin waɗannan iyayen? Ya koma ya je shi ya gaya masa ga yadda suka yi da yarinya. Ya zo ya ce, wance, wannan mutumin ya zo kuwa? Ta ce eh. Ya kuka yi? Ta ce, habba baba, me zan ce ni kuma bayan abin da za ka iya hanga mun? Ni ba fita nake ba, kuma ka hana ni in kula kowa sai wanda ka aminta da shi. Na baka wuka da nama yadda ka yi da ni. Sai ce, kana da mahalli? Ya ce eh. To gurin gaskiya bai da yalwa. Ya ɗebi kuɗi ya ce, yalwata gidanka. Ya je shi aka gama da wannan. Sai ya ce, to mu haɗu a bayan gari. Suka haɗu. Ya ce, ka nemo wani abokinka ku zo da mota. Suna zuwa da mota. Sai zuba musu akwatunan da ake na aure. Ya ce, daga nan na yi waya za ku kawo, ku ku kai. Suka je suka yi sallama. Amin. Wani ustazu ya ce, Allah yawaita su. Aka je aka kai kayan, suka sauke, aka ɗaura auren. Har gobe wannan bawan Allah, masha Allah tabarakallah, ko gemunsa ka gani kasa ya samu hutun zuciya. Wallahi al'azim, kana ganin shi ka gani tsatse, saboda an nitsar da shi. Albarka jama'a, ka nemi albarka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dace. Qissar Sa'id ibn Musayyib, akhirul mutaqaddimin wa Imam tabi'in, ya ishe mu misali. Kwana uku ya bai ga ɗalibin shi ba. Wane, ina kake? Ya ce, ai matata ce ta rasu. Yake cewa, a'a, to kayi aure ne? Je cap ijan aka rama kallah, yanzu garin nan wa zai bani ya a matsayin ina da dirhami, dirhami na bai wuce dirhami 2, kamar 2,000 a yanzu, wa zai bani mata? Sai ce, ai ka ci a baka mata saboda ƙoƙarinka a cikin ilimi. Ya ce, ga 'yata wance in kana so. Shiga wata ka san akwai amsan eh, amma kuma ba a isa a ce eh kai tsaye ba. Malam, yanzu almusulma kawai a yi a bani mata, karamakalla a karamakalla, ko ba ka son ta ne haka? To shi kenan. Sai ya ce, to na baka ita, kawo dirhami biyun. Ya karɓi dirhami 2, ya ce, to je a nemo ɗalibai, ku je ku nemo jama'a waje su shigo zaure kafin mu ci gaba da karatu a ɗaura auren nan. Aka zo aka ɗaura auren, shikenan. Ya ce, to shikenan, kama hanyar ka ka tafi. Da daddare sai gashi nan ya kawo yar. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, waye ne? Ya ce, Sa'idu ne. Ya buɗe ya almusulma, ya ce, a daren nan Sa'idu kuma, waye Sa'idu? Aka buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa sai ya ga malamin shi ne. Shi ya ɗauka an fasa ne. Ce, aka maka lafiya da tsakiyar daren nan? Sai ya ce, na kawo maka matarka ne. Da ya kwanta yana ta ƙirga jinka, gobe kuma koyo me za a tashi da shi? Yan dirhami biyun da yake da ita an karɓe a matsayin sadaki. Shi yasa Imam Bukhari ya yi babi sukutum da guda cikin Bukhari, babin da ke magana akan ajo akan aure. Jama'a, ku dinga haɗuwa ku ne wa kanku da kanku aure mana.
Ku zo a baku hadisai, ga nan Darul Hadith ne. Wannan malamin da kuke gani malamin hadisi ne, a Madinan Manzon Allah ya karatu. Ku zo a sauwaƙe muku al'amura. Kun je kun kama kawai mutum yana ta faɗi, kana ƙarya, kana karɓo handset ɗin ƙarya, agogon ƙarya. Eh, kana faɗi a gari ba ko sisi, sai tsabar bagu. Ku dinga ajo kuna aurar da kawunanku. Allah ya shirya da mu. Ya ce saboda karantarta da ta shigo, ya ce to ke ga namijin da na aurar miki da safe, ki ji tsoron Allah ki bi mijinki, kai ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Shiga. Ta shiga, ya ce to kai ja ka kulle. Ja ya kulle, sai ya shiga ya sa ta a gaban rasa yadda zai yi. Sai ya ɗauka sai ya dinga jifan gidan mahaifiyarsa. Mama, mama, ta taso, to dare ne, lafiya ɗan nan? Ce i an kawo mana mata. Waye? Auren da nake ga miki an ɗaura da safe. Ya ce to a shigo da ita nan. Ta shigo da ita, ta ce sai da aka ɗauki kwanaki tana koyar da ita ya ake zaman aure, koya mata abinci, ɗaurin zani, kaza kaza, aka yi mata komai. Su kuma ƙa'idarsu suna bin addini sau da ƙafa. In annabi ya ce kaza, to a nan suke tsayawa. Ba an ce duk mutumin da ya auri ya mace zauna a gurin ta tsawon budurwa kwana nawa? To zaman shi na kwana 7, ko makarantar islamiyya ya tuba ya daina zuwa, yana raya sunna nan. An gama kwana 7 ɗin, ya ɗebi damin littattafan da zai tafi. Ta ce kai dawo, ba inda za ka tafi ka bani ni kaɗai a gidan nan. Yaya? Eh dai mu tafi tare. To yarinya ce, ya za a yi? Ta ce gaskiya ita ba zai tafi ya batta ba. To kuma karatu? Ta ce a mu ga ina kake a karatun. Sai ta ga tuni sa littafi kawai, sa littafi, tana jajjagen tattasai da tumatir, yana jan baki, ana masa gyara. Eh, ana fira ana masa gyara. In yana dan waje ne yana kwami, idan ya bata sai ka ji an kwankwasa masa ƙofa ya koma ya gyara. Masu abin suna daga ciki. Wasu ruwaya suka ce sai da ya shekara 10 bai je gaban wani malami karatu ba. Da ya sauka sai ta ce saura littafi kaza shine next. Ito masu kaya ne da kayansu, masu abu haka suke juye shi kamar me amale amale jama'a, tifa tifa allaji. Mun gane wannan da kyau ko? To haka shi kuma Sa'id ibn Musayyib yana auren yar Abu Huraira ne, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Shi yasa aka yadda da duk irsalin da yayi. In yayi irsali a hadisi ana karɓan wannan hadisin, kamar yadda Al-Hafiz al-Iraqi ya kawo cikin Alfiya, Abu Abdurrahman as-Sakhawi ya tabbatar da haka a cikin abin nan maganganun da ya akan wa Sa'id ibn Musayyib, akhirul mutaqaddimin wa imamut tabi'ina. Kenan kayan gidansu ne Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Yanzu wannan jika shi ce kenan. Ya kake ji? Abu Huraira shine annabi ya wa addu'a fa jama'a, duk abin da annabi ya faɗa ya haddace. To ya ba za ta yi, jikarsa ba za ta yi wannan abin ba. Yo to ai ka san kayan gado ne wannan ai. Alherin Allah ya kawo mutanen farko. Wallahi gashi nan zankame maganganu ne jama'a. Ba mu iso wasiya da ya dace uwa ta yi wa ‘yarta, uba ya yi wa ɗan abun nan ‘yar idan ba ta da uba, wani irin wasiya ya dace uban ya yi wa ‘yar? Ma'ana ‘ya ce ta tashi gabanka, ba ta da me? Na'am, ba ta da uba, uwa ta rasu, yanzu hakki ne a kanka, to sai ka rufe ido, abin da ya dace uwar ta yi sai ka yi a madadinta, saboda kada kiyama ta tashi Allah ya tambaye ka. Waɗannan duk suna cikin abin da ya dace mai a dinga kulawa.